Buri, burin masoyi. Ah, ah, ah. Buri, buri, burin masoyi. Buri, buri, burin masoyi. Ah, ah, ah. Buri, buri, burin masoyi. Buri.
Yanzu fi sabilillah kawai ki zo ki wani azazzale ne ki janyo ni sai ki ce wa da ta yi laifi.
Da fatan dai kin shirya kare kanki a gaban hukuma dai ko?
Ban gane ba. Ko ban shirya kare kaina ba, ai ga kinan sai ki kare ni.
Saboda ga lauya ko?
To ko dai ba lauya ba, ke yanzu a yadda na san ki kamata a cikin yi karatun lauyan ma.
Karatun lauya? Kin fi kowa sanin bana son haka. Shi yasa ni ko karatun lauya ban fiye so ba.
To idan muke karatun lauya ba, karatun me zaki idan ya fi dacewa da ke?
Karatun sulhu shi na fi iyawa.
Masha Allah. Na ga alama.
Mu tafi dan Allah mu je.
Wannan yasa kika matsa min kenan lallai lallai sai kin haɗa ni da Jabir. Ke ga inda ya kamata ki tura ni gurin Yaya Nasir, amma kina ta ƙoƙarin kina wani janyo min Jabir?
Ni a nan na fi kauri, don haka mu tafi. Mu tafi kawai. Mu je.
Yanzu ba na biya miki sai ki je ki canza min tunani ko?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya.
Ki gode wa Allah.
Ai mun ko da yaushe a cikin yinta muke.
Ya kamata ki tambaye ni dalilin furuci na.
Na san bai wuce ka ce kana son kai min gargaɗi akan abin da ne maka ba ko?
Ko kaɗan ba na yin gargaɗi da magana. Idan zan yi gargaɗi kuwa, a aikace nake yi.
To yanzu dai zaka tsaya ka saurare ni koko?
Na kira mamarki, na gaya mata irin wulaƙancin da kika yi min.
To ina jin ka.
Ta ce min za ta kira ki, ta bani haƙuri. Da ke ma ya kamata ke ma ki bani.
To yanzu akan wace matsaya kake akan maganar?
Na haƙura tunda an min laifi an bani haƙuri. Amma kada a saki.
Kana ina?
Ina gurin daidaita jikina.
Address.
Ina gurin gym ɗin da Afisent wanda yake kan titin Magajiran fa. Za ki zo gurin da wani ne ki ƙara yi min abin da kika yi min a gabansa?
Ko ɗaya. Ba wannan ba ne zai kawo ni, zan zo ne mi maganar da ba mu samu damar yi ba.
Bara ma in kira shi, wataƙila yana ciki.
Kira shi mu ji.
Hello?
Kun ƙara so ne?
Eh, mun ƙaraso.
Ok to, ina zuwa.
Ok, to sai ka fito.
Me ce?
Wai yana zuwa yanzu zai fito.
Barka da yau.
Barka dai. Ni bari na zagaya. Dan duba in gani inda akwai gurin da mata suke yi, ni ma ko na fara yi.
Ina kuma za ki je? Me yasa ba za ki tsaya nan muke son ki tafi?
A'a, ku yi magana ku ta fahimta. Kawai bari na je.
Haka faɗa zu kika yi min. Kika ce na zo za mu yi magana, da muka zo kika kasa cewa komai. Ko yanzu ɗin ma kin manta ne?
Ana mantawa da ba da haƙuri ne? Ka yi haƙuri don Allah.
Na'am.
Ina nufin don Allah ka yi haƙuri akan abin da ne maka ɗazu.
Mama ce ta kira ki ta ce ki haka ko?
A'a, ko ɗaya. Ƙawata ce ta nuna min abin da ne maka bai kamata ba. Kuma ta nuna min yin hakan.
Ƙarasa mana.
Kawai dai ina tunanin kamar za mu iya fahimtar juna da kai.
Ta ai dama ke ce duk kika mai da lamarin ya zama haka. Da a ce baki haka ba, da tuni yanzu mun wuce wannan gurin da muke.
Kuma yana iya faruwa, kuma yana iya sauyawa a kowane lokaci. Ko kuma yin hakan bai yi maka ba ne?
A'a, ni da nake son a bani dama kuma an bani na ce haka?
Wa ya faɗa maka ka samu?
Ƙawarki.
Ya aka ka san ƙawata tana bayan ka 100%?
Saboda na tabbatar da cewa ta fi ki son kanki.
Ban gane ba.
Zan sanar da ki.
Ya kamata na nutsu na fahimci ma'anar irin wannan maganganun da Nasir yake sanar da ni fa. Bai kamata na kasa gane komai ba. Matuƙar ina son yayansa, ya kamata na yi wani yunƙuri da zan daidaita kansa. Amma wace ce wadda yake so, yake gani a kusa da shi, yake jin maganarta? Duk da ɗazu a gabana yake. Ina da buƙatar nazari da bincike. Allah ya kai mu gobe.
Zan ladabi domin nemo abin da kike so. Sanin kaina in ba na zama kwanso. Zauna da kula domin ki.
0 7 0 6 6 6 6.
Hello, assalamu alaikum.
Yanzu me yasa ba za ka sanar da ni tun jiya cewa Minat ba ta gidan nan ba? Eh, sai yanzu Hajiya take sanar da ni.
A Abba, na ga gidan Yasirin ta je ne, nake ganin kuma ba wani matsala ba ne yayi.
Wannan ba hujja ba ce, ban gamsu ba kuma ban so hakan ba. Ko ina ta je daidai yake da ta bar gidan. Eh, duk sunansa dai ta bar gidan.
Haka ne Abba. Yanzu zan dawo da ita insha Allah.
Ka yi maza maza ka yi hakan, ka faɗa mata na ce ta dawo gida. Eh, ta dawo gida, in ji ni.
Zan yi haka insha Allah.
Yawwa, to Allah ya albarka, sai ka dawo.
Minat, Minat, Minat. Minat.
Jabir ne yake magana.
Ina mai waya take?
Ba ta kusa. Tana cikin zuciyata, ita ta miƙo min wayar ta ce na amsa saboda ba ta son damuwarka.
Ka ga malam, duk ba wannan bayanin na tambaye ka ba. Ina mai waya take kawai na tambaya.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya. Oh.
Inda na ganka cikin irin wannan yanayin, na tabbatar baka buƙatar ka gabatar min da kana cikin matsala.
Me yasa duk wani sai mata, yawanci mata haka suke ne? Duk yanda kake tsammanin su baka suke ba, sai ka same su da wani hali na ɓangare daban.
Nasir, dama su mata ai ba abin lallaɓawa ba ne. Launin su launi ne kamar bal, fari da baki. Za ka iya tsammanin kyautatawa da rashinta a tattare da su.
Na fahimci hakan zai amfana da ni ko da kai a rayuwa ko don zama da su ma.
Ni dama can na daɗe da sanin hakan. Shi yasa na ci maganin zama da su. Shi yasa da wuya ka ga na sha wahala a soyayya.
Na fahimci haka. Ya kamata ni ma na zama haka.
Ba za ka iya ba, Nasir.
Saboda ni rago ne?
Ba haka nake nufi ba. Na fahimci hakan. Saboda duk wani ɗan adam akwai abin da zai iya yi, akwai abin da ba zai iya ba.
To tun da aka ƙirƙiri koyo, to ni ma zan koya.
Normal ne, dama Hausa suna cewa sa kai ya fi bauta ciwo. Na gama ƙogwaronka kamar a bushe yake, malam sha ruwa. Wace ce ta sa ka kake ta wannan kumfar bakin haka?
Mina ce.
Mina kuma? A yau?
Menene to? Na haka ma kana so kai mamaki. Me a ciki?
Ka san ko kishi ka nuna? Kuma duk duniya babu abin da ke haifar da kishi sai so. Malam, shiga mota mu tafi.
Burin masoyi. Burin masoyi. Burin masoyi. Burin masoyi.
Kana nufin kishi ne abin da nake kenan?
Kai ma ka san haka ne.
Ni a gani ina ganin yaya zai iya bawa kanwarsa kulawar da ta kamata.
Wannan ba kulawa ba ce. Wannan abin da kai yana ɗaya daga cikin sunnonin so.
Da za ka mun bayani da na fi ganewa, saboda yanzu ka saka na cikin rudani.
Damuwar da kai dan ta ba wani ya ɗaga wayan ne, ba ita ta ɗaga ma ba.
Ha, to me yasa za ta rasa wanda za ta ba wa waya sai Jabir?
Ok, da ba Jabir bane ba ta ba, ba za ka ji komai ba kenan.
Eh mana.
Me yasa?
Saboda zan fahimce ta. Zan fahimci cewa ta yakan ne saboda wata matsala.
To me yasa dan Jabir ɗin ne ba za ka yi mata uzuri ba?
Ka san wani abu ne? Zuciyata ta shiga kawai ta kasa bani uzurin da zan yi haka.
Rashin uzurin shine kishi, Nasir. Zuciyarka ba ta taɓa baka wani goyon baya ba saboda kana tunanin wanda suke soyayya da ita ne. Don haka malam, ka natsu kawai. Ni shawarar da zan baka kawai ka koma wajen Minat.
Kamal, da ka san halin da nake ciki a yanzu, da ba za ka bani wannan shawarar ba.
Nasir, wani hali kake ciki? Faɗa mini.
Afnan.
Afnan kuma?
Yaya?
Na'am? Na fito wallahi. Amma Minat, lafiya ku na gan kin zauna kin shiru, ko dai kadaici ne?
Kadaici, Minat a gidan nan ba da ita ba.
To ai kin san da ke da ita kuna da wani irin yanayi na hawainiya. Da kun ga dama sai ku canja yanayin ku.
Kai yaya.
Ke dai bar shi.
A daga faɗa gaskiya? Amma wala da gaske nake. Me yake damun ki?
Babu komai yaya, kawai dai 'yan shirin ne suka zo.
Shikenan, amma in dai maganar Nasir ne, kar ki damu kanki. In Allah ya da zan yi wani abu kai.
Babu komai yaya, ai na san kuna iya bakin ƙoƙarin ku. Kuma insha Allah zan kiyaye duk wani abu da ya saka ku a cikin damuwa.
To, sai na dawo. Ya.
Amma ni gani nake yi kamar damuwar yarinyar nan fa tana da alaƙa da Nasir.
Ni ma dai na ga alamun haka. Amma kuma to shi Nasir da yake can yake soyayya da wata yarinya da ba wanda ma ya santa? Ba damuwa dai, zan yi ƙoƙari da al'amarinta da na Nasir ɗin ya shigo ciki.
To dan Allah ka taimaka saboda kaga damuwar ta damuwar mu ce gabaki ɗaya.
Insha Allah. Haka ne. Tun da suka shiga wannan halin mu kanmu muna cikin damuwa. Allah zai mana maganin al'amarin.
A dawo lafiya.
Ya Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Afwan. Ban kula da shigowar ki ba.
Ai dama na riga na san ba za ki kula da zuwa na ba. Amma to yaya zan yi? Ki san ni ba na son ina yawan katsalandan a cikin rayuwar mutum. Muddin ma idan har babu abin da zan iya yi sai dai in zuba ido in yi kallo. Amma duk da haka ba shi zai hana ni baki shawara ba.
Gaskiya ne.
Kin ga? Ina gaya miki, kina da kyanki, gashi kina da ƙuruciyarki. Kada ki bari wani tunani ya sa miki wata illa fa. Ki je ki cuci yarintarki tun wuri.
Ba matsala.
Tun daga yau za ki fara gyara gobenki. Kuma shi rago baya gyara abu sai dai ya lalata shi.
Ba matsala. Insha Allahu. Na kuma gode da ƙarfafa min gwiwa da kika yi. Wayar ki na kusa?
Wayata kuma gata. Jiya ma fa kin ara. Kuma na ga kin yi waya. Ina wayarki?
Akwai namba ta a ciki?
Akwai lambar ki mana.
Ba na gaya miki cewa na je gurin Jabir don mu ƙara yin magana don mu fahimci junanmu ba? To ai a gurin ne na manta wayata a gurin shi. Ko jiya da na anshi wayar taki da daddare, shi na kira don in tabbatar da hakan.
To amma idan har tana gurin Jabir, me yasa kike a tsorace?
Duk da dai na san bayarwa ne ba tana hannun shi. Kawai dai ina gudun kar yaya Nasir ya kira ni.
Shi ne kaɗai duk abin da ya dagula miki lissafi?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi. Buri, buri, burin masoyi. Buri, buri, burin masoyi. Ah, ah, ah. Buri, buri, burin masoyi. Buri, buri, burin masoyi.